أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم رب جبريل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا مؤطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan mu dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wanda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da fatawoyi na addinin musulunci da kuma hikinkimu wanda suke zuwa daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama da magabata. Kamar yadda kuka saba, yau ba kuna tare da mu akan fassarar mafarki. A mafarki na amai shine za mu gabatar da fassararsa gare ku a yau insha Allah. Idan har mutum ya yi mafarki yana amai a mafarki, ma'ana in an ce amai shine abincin mutum ya ci abinci, sannan kuma abincin ya taho daga cikinsa ya fito ya zube, in ma ta halin bai da lafiya, in ma kuma ko wata larura ko wata matsala dai ta sa ya amai, ma'ana ya zubar da wannan abinci da ya shiga cikinsa ya dawo da shi, shine amai mu a tamu Hausar. Saboda wanda suke ƙasashe da Hausawa na ɓangarori da dama suna jin wannan karatu namu, wakila wasu amai ɗin ba haka suke kiransa ba a wurinsu. Shi mafarkin amai wata ma'ana yake ɗauke da shi? To shi mafarkin amai mafi rinjaye malamai suka ce a mafarki yana ɗauke da alama ce ta alkhairi. In dai har mutum ya yi mafarkin amai, to ana nuna masa alkhairi ne zai same shi insha Allahu, da kuma buɗi a cikin rayuwarsa. Don haka idan har mutum yana ta roƙon Allah wani alheri na kuɗi ko gida ko wani abin rayuwa, to zai samu insha Allahu. In kuma har mutum yana cikin kunci ne, yana buƙatar buɗi ko canji ko Allah ya fidda shi daga wannan kuncin, to in Allah ya yarda wannan mafarki na amai, in ya ga yana amai, yana nuni zuwa ga zai samu wannan abin da yake buƙata na yayewar damuwa ko baƙin ciki a cikin mafarkinsa. Sannan kuma shi wani a mafarkin amai, idan har mutum yana aikata wasu laifuka wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so, da mafarkin amai yana nuni zuwa ga samun tuba da samun kankarewar zunubi daga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma dawowa daga aikata wannan aiki da yake aikatawa na laifi a cikin rayuwarsa. Sannan kuma in mutum ne da aka ƙwace masa wani abu nasa, haƙƙinsa aka ƙwace masa, ko 'yan fashi ko kuma ma'aikata suka ƙwace ko wasu manyan mutane suka masa ƙwace, to ana nuna masa in Allah ya yarda wannan haƙƙin nasa da aka ƙwace zai dawo gare shi ba da daɗewa ba insha Allahu. Sannan kuma mafarkin amai yana nuni zuwa ga fita daga cikin damuwoyin rayuwa da kuma baƙin ciki masu yawa na rayuwa insha Allahu. Sannan kuma shi mafarkin amai idan mutum ya yi yana ƙara nuni zuwa ga dukiya ta halal da ɗan adam zai samu. In mutum mai neman kuɗi ne mafarkin gashi nan ya yi amai, to ana nuna masa in Allah ya yarda Allah zai azurta shi da dukiya ta halal. In kuma mutum marar lafiya ne sai mafarki gashi nan ya yi amai, to ana nuna masa in Allah ya yarda zai wannan jinya za ta kauce, zai samu sauƙi, zai sami yayewa daga damuwar da yake fama da ita insha Allahu. Sannan kuma idan har mutum ya zama yana cikin wani kunci ko damuwa, to shi ma wannan ana nuna masa in Allah ya yarda zai samu sauƙi insha Allahu. Ibn Sirin ya fassara a cikin littafinsa a Tafsirul Ahlam, wanda ya kawo a ciki ya ce shi mafarkin amai yana nuni zuwa ga samun alkhairi da kuma tsira a cikin rayuwa da kuma yayewar damuwa. Sannan kuma yana nuni zuwa ga fita daga cikin damuwa ta rayuwa da kuma zunubai da mutum yake aikatawa. In ma mutum yana laifi ne abun baya daɗi ya gagara daina aikatawa.
To in yayi mafarkin yana amai, in Allah ya yarda zai fita daga wannan hali, zai daina aikatawa, zai dawo a zuwa ga abin da ya kamata insha Allahu. Sannan kuma mafarkin amai, idan har mutum ya gan shi yana amai, to wannan amai din malamai sun ce yana nuni zuwa ga samun dukiya ta hanya wacce idan aman yana wari, to ana nuna dukiya za ta samu ta hanyar haram ko kuma ta hanya irin wanda ba a so, ko kuma mutum zai shiga aikata bidi'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi da ita. Amma idan har mutum ya yi mafarki a gashi nan ya yi mafarkin yana aman abinci, to shi kuma wannan mafarki nasa malamai suka ce zai ba da kyauta ne ga wani insha Allahu. Sannan idan har mutum ya yi mafarkin amai, malamai suka ce shi kuma wannan mafarki nasa yana nuni zuwa ga a karewarsa daga abubuwan da baya so ne za su rabu da shi insha Allahu, zai dawo ya shiga cikin hali irin wanda yake so a cikin rayuwarsa insha Allahu. Idan kuma har mutum ya yi mafarki ga shi nan yana yin amai, to kila in yana son ya yi kyauta, to Allah zai ba shi dama ya yi wannan kyauta da yake son yi insha Allahu. Sannan idan har mutum ya yi mafarki amai sai ya ga aman da sufa irin wanda baya so, to wannan mafarki nasa malamai suka ce idan har yana son zai yi yaudara ne, kun san akwai mutumin da shi makirin mutum ne, akwai mutumin da zai zama ba mutumin kirki ba ne, azzalimi ne, ko an yarda da shi amma zai yi cuta. To in har mutum ya yi mafarkin amai, to malamai suka ce in yana son zai yaudari wani ne, to ana nuna masa shi mafarkin nan bai da kyau a wurinsa, ya kiyayi kansa kar ya yi wannan yaudara da yake son zai yi. In ba yana son zai yi dabara a wani ya shiga jikinsa don ya cuce shi, to malamai suka ce dukka wannan mafarki nasa bai da kyau gare shi, domin mafarkin yana nuni zuwa ga zai shiga jikin wancan ɗin da niyyar ya zalunce shi ko zai yaudare shi, amma fa zai fallasu, zai ji kunya, zai shiga halin da baya so. Sannan idan har mutum ya yi mafarki yana amai, kuma mutum ne mai son aihuwa, to in Allah ya yarda Allah zai azurta shi da haihuwa ne. In kuma mace ce da take son ta aihu, sai ita ma ta yi mafarkin gata nan tana yin amai, malamai suka ce wannan mafarki nata yana nuni zuwa ga insha Allahu rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta ta da haihuwa ne. Idan har mutum ya yi mafarkin yana amai a cikin mafarkinsa, to kuma sai ya zama launin aman launi ne mai kyau, to amma kuma sai ya zama na cewar launin aman ba wani abubuwan wari mara kyau a cikinsa, to malamai suka ce wannan ana nuna masa Allah zai azurta shi da ɗa namiji ne a cikin rayuwarsa. Wanda kuma ya ga yana yin mafarkin amai, amma kuma gashi nan aman a cikin wata jaka ko buhu ko akan wani abu ya yi mafarkin yana yi, to malamai suka ce in Allah ya yarda ɗansa namiji da zai haifa, in Allah ya yarda shi ne Allah zai raya masa shi, zai yi doguwar rayuwa. Sannan idan har mutum ya ga gashi nan yana yin mafarkin zuma, yana yin aman zuma a cikin mafarki, to idan har mutum ya yi mafarki yana aman zuma a cikin mafarki, malamai suka ce to shi kuma wannan mafarkin yana nuni ne zuwa ga zai tuba ya daina aikata laifi, kuma tuba zai yi ingantacciya in Allah ya yarda, wanda ba zai sake dawowa zuwa gare ga wannan laifin ba. Sannan zai samu kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, zai samu damar bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma idan mai neman karatu ne, malamai suka ce zai samu damar haddace Alkur'ani a cikin rayuwarsa. Sannan wanda ya gan shi yana mafarki, wanda ya gan shi a mafarki gashi nan yana yin amai, to wannan amai da yake yi sai ya ga gashi nan yana yin amai ne, to malamai suka ce shi ma wannan mafarki nasa aman da ya ga yana yi, to in bai neman gafara ne ko wanda mai yin wani laifi ne, tuba ce zai sami ga Allah, zai samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rayuwarsa. Mutumin da kuma ya gan shi gashi nan yana amai na jini, to malamai suka ce idan har mutum ya gan shi yana amai na jini, to wannan ana nuna masa Allah subhanahu wa ta'ala yana sanar da shi albishir ne cewa arziki zai zo masa ta hanyar Allah zai azurta shi da haihuwar ɗa namiji, kuma wannan ɗan albarkacin zuwansa in Allah ya yarda zai samu arziki mai yawa. Mutumin da kuma ya ga babansa yana ta yin amai, to ana nuna masa wannan mahaifi nasa in Allah ya yarda zai samu tuba daga aikata laifin da yake aikatawa, sannan kuma zai samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, zai daina aikata laifuka da yake aikatawa. Sannan bayan ya daina aikata wannan laifuka, insha Allah kuma rabbi zai samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da malamai suka faɗa game da mafarki na amai. Wannan shine ƙarshen iya abin da insha Allah kuma rabbi za mu gabatar muku na batun fassarar mafarkin amai. Muna roƙo ga duk wanda ya kai ƙarshen wannan mafarki, ko in ce wannan karatu da muka gabatar na fassarar mafarkin amai, kada ku manta da yi mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan dukkan wanda ya kai ƙarshen wannan bidiyo zai taya mu da mana comment da sallallahu alaihi wasallama, domin shi annabi sallallahu alaihi wasallama rahma ce ga talikai. Muna son da mu da ku duka mu samu ladar rubuta wannan sallallahu alaihi wasallama din. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon rubutawa. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya gamsar da ku, ya fahimtar da ku abin da kuka gani na wannan shiri da muka gabatar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.